أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, ina yi ‘yar uwata mai kallo na da sauraro na sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunatarwa ce zan yi wa kaina in yi mana ‘yan uwana mata bisa waɗannan kwanaki masu falalar gaske, wato kwanakin 10 na farkon watan Zulhijja. Ga wanda duk Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi rai da lafiya da imani ya riski waɗannan kwanaki, to ya sani cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya mishi babban ni'ima da ya kamata a ce ya yi amfani da ita. Allah Maɗaukakin Sarki cikin hikimarsa ya sanya wasu lokuta na musamman a cikin shekara a rayuwar mumini da zai yi amfani da wannan kwanaki ko waɗannan lokuta domin samun ruɓanyar lada da ɗaukakar daraja a gurin Allah Maɗaukakin Sarki, saboda irin falalar da Allah ya tanadar a cikin waɗannan lokuta sama da wasunsu. Daga cikin waɗannan kwanaki ko waɗannan lokuta su ne waɗannan kwanaki guda 10 na watan farkon watan Zulhijja, wanda muhimmancinsu yana fitowa ƙarar ne bisa ga yadda Alƙur'ani mai girma ya nuna da kuma yadda sun hadisai ingantattu daga sunnar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka tabbatar. Daga ciki akwai kan faɗin Allah Maɗaukakin Sarki: bismillahir rahmanir rahim, wal fajr wa layalin ashr. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi rantsuwa da kwanaki guda 10, wanda malaman tafsiri suka tafi akan cewa waɗannan kwanaki guda 10 ko darare guda 10 su ne waɗannan kwanaki farko guda 10 na watan Zulhijja. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya kuma cewa zkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat. Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna cewa bayinsa na ƙwarai suna ambatar Allah Maɗaukakin Sarki a cikin kwanuka waɗanda suke sanannu. Malaman tafsiri sun nuna waɗannan kwanuka ba wasu kwanuka ba ne ba illa waɗannan kwanaki guda 10 na farkon watan Zulhijja. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce ya nuna cewa babu wasu kwanuka da bawa mumini zai aikata aikin alkhairi wanda ya fi soyuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki sama da waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja, wanda sahabbai suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: ya Rasulullah, wal jihad fi sabilillah? Shin wannan aiki na alkhairi kana nufin, ya Rasulullah, ko da jihadi ne domin ɗaukar kalmar Allah? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, ko da jihadi sai domin ɗaukar kalmar Allah, sai dai fa mutumin da ya fita da dukiyarsa da ransa amma bai dawo da komai ba, ma'ana ya yi shahada kuma ba a dawo da dukiyar da ya fita da ita wurin wannan jihadi ba. Shi sa wannan sanin waɗannan falala ya sanya magabatan ƙwarai na wannan al'umma suke ɗaukan waɗannan kwanuka da matuƙar muhimmanci gurin ƙoƙarin ribata su da aikata ayyukan alkhairi a cikin su domin dacewa da yin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fi so. Da haka ga duk wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ma wannan dama, to yaya ya kamata a ce ta riske waɗannan kwanaki? Babban abu na farko da ya kamata mutum musulmi ya mai da hankali a kan shi idan irin waɗannan lokuta na musamman sun zo shine ƙoƙarin tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, domin aikata zunubai suna daga cikin abubuwan da suke kange bawa zuwa ga samun rabauta da aikata ayyuka na alkhairi. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Abu na biyu da ya kamata a taryi irin waɗannan lokuta na musamman da shi shine a niyya, ƙulla niyya ta gaskiya. Ma'ana mutum ya ji cewa da gaske yake so yake ya ribaci waɗannan kwanakin, ba wai kawai faɗa a baki ba, ba wai kawai a yi zance a tashi ba, a'a, ka ji da gaske cewa ka ƙudura lallai so kake ka amfana da waɗannan kwanakin. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Idan har ka dage akan hanyar Allah, akan neman yardar Allah, to Allah Maɗaukakin Sarki zai shiryar da kai zuwa ga abin da yake shine na daidai. Da haka a yi ƙoƙari a ƙulla niyya ta gaske kuma a aikata wannan niyyar a aikace, wanda wannan ne zai bayar da insha Allahu a dace. Abu na uku wanda yake shi ma muhimmi ne shine ƙoƙarin nesa da ayyukan zunubai da ake aikatawa, domin bai yiwuwa ka gwama abin da kake fatan cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓe shi a bisa abin da ya fi so, ma'ana kwanuka wanda ayyukan alkhairi a cikinsu Allah Maɗaukakin Sarki ya fi so, da kuma ayyuka na zunubi. Wannan zai bayu zuwa ga akwai tsoro Allah Maɗaukakin Sarki ya ki ansar aikinka. Da haka duk abin da kika sani kina aikatawa na zunubai, to ki yi ƙoƙari ki nesanta kanki da shi, musamman a cikin waɗannan kwanakai, wanda zai iya zamantowa ma kin ba wa kanki wata tarbiyya ne ta musamman da za a yi fatan idan waɗannan kwanaki suka zo, to wa idan waɗannan kwanaki suka shuɗe, to zai zamanto kin samu tarbiyyar barin wannan munanan ayyuka ko saƙonni ki aikatawa. Mutane a irin waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja Ba su fiye mai da hankali ba gurin ƙoƙarin aikata ayyuka na ƙwarai a ciki. Ta iya yiwuwa an riga da an saba da watanni na Ramadan ko kwanaki na Ramadan ko wasu lokuta waɗanda la'alla aka fi mai da hankali a kansu fili, sai ake mancewa da irin waɗannan nan in suka zo sai ki ga ba kowa ne yake mai da hankali a cikinsu ba. To waɗanne irin ayyuka ya kamata mutum ya mai da hankali a cikinsu a irin waɗannan kwanaki? Abu na farko shine kula da abin da yake wajibi ne a kanki, domin Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi a cikin hadisin qudsi cewa bawa baya samun kusanci da Allah Maɗaukakin sarki da wani abu sama da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta mishi da shi. Abu na biyu shine yawaita nafilfili, abin da ya shafi a salloli sunanin rawatib, misali sallar walha, misali shafa'i da wuturi da sauran salloli waɗanda suke ingantattu. Sannan a yi ƙoƙari a yawaita zikiri da ambaton Allah Maɗaukakin sarki a cikin waɗannan kwanuka masu albarka, domin yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar shine a yawaita tahlili da takbiri da tahmidi, ma'ana la ilaha illallah, Allahu akbar, walhamdulillah, da sauran ingantattun zikirai wanda suke daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma mutum ga wanda Allah ya ba ma wa dama take da iko, kiraya waɗannan yininnika da azumi, domin shi ma ibada ce mai girman gaske da bawa yake samun kusanci da Allah Maɗaukakin sarki a ciki. A dunkule, yar uwata, ki mai da hankali a cikin waɗannan kwanuka, ki zage dantse domin neman kusanci ga Allah Maɗaukakin sarki. Sannan ki ɗora 'ya'yanki da iyalanki akan wannan turba, domin da hakan ne za su taso da sanin fa'ida da falalar da ke cikin irin waɗannan kwanuka, sai ya zamanto kin zamo jakadiya ta kafa alkhairi a cikin zuriyarki baki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo da ya ba mu dacewa da aikata daidai, ya sa mu cikin bayinsa waɗanda za su samu kusanci da shi a cikin waɗannan kwanuka, ya karɓa mana, ya riɓanya mana, ya maimaita mana shekaru masu zuwa.